Honorable Musa Gafai ya bayyana aniyar shi ta fitowa takarar kujerar ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Katsina ranar Juma'a 1 ga watan 4 shekara ta 2022. Dan takarar ya jagoranci tawagar ɗimbin magoya bayan shi maza da mata zuwa ofishin jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Katsina da ke kusa da otal ɗin Mai Kuɗi cikin garin Katsina, inda ya miƙa takardar a rubuce ga uwar jam'iyyar APC ta ƙaramar hukumar Katsina. Da yake miƙa takardar, Honorable Musa Yusuf Gafai ya bayyana cewa ya fito wannan takara ne domin amsa kira al'umma kamar yadda suka yi buƙata da ya fito ya yi musu wannan takara.
Wa mun fito takarar majalisar tarayya a 2023 insha Allah. Mai girma ciyama, ina mai tabbatar maka wannan takara ba mun fito bane ko a mutu ko a rai. Mulki Allah shi ke bada shi. Mun fito kuma ya bamu domin mai al'ummar karamar hukumar Katsina adalci. Ina mai tabbatar maka, mai girma ciyaman, insha Allahu zan riƙe amana ku, ba zan yadda a ci amana ku ba in Allah ya yarda. Kyautatawa da muke ma al'ummar karamar hukumar Katsina da Katsina gabaki ɗaya, insha Allah za mu ƙara faɗaɗa taimako da kyautatawa da muke musu a kowane mataki in Allah ya yarda. Mai girma ciyaman, ba tare da ɓata lokaci ba, yau mun zo da takardarmu domin mu tabbatar maka da cewa mun fito wannan takara, kuma insha Allah a shirye muke, ba gudu ba ja da baya, insha Allah daga nan Katsina sai Abuja in Allah da.
Tun da farko da yake bayyana makasudin ziyarar ɗan takarar, sakataren tafiyar ɗan takarar, Honorable Abubakar Ibrahim Yantaba, ya ce sun zo ne domin bayyana ƙudurin su na tsayawa takarar ɗan majalisar tarayya. Kazalika ya ƙara da cewa za su kasance masu bin tsarin dokokin ƙasa na jam'iyya.
Sasanci shi ya fi daɗi tashin farko. Ba ma son mu kai da akwati inda mun tabbata sai mun kada kowane ne, saboda da izinin Allah muna da goyon baya al'ummar ƙaramar hukumar Katsina. Wannan shine gabatarwa. Mun zo da takardar mu a rubuce, wanda na tabbata ɗan takarar mu idan lokacin shi ya zo zai dinka maka hannu da hannu, wanda kuma shine buɗin fejin wannan takara, daga ƙarshen ta kuma shiga gidan majalisa ne a Abuja da
A nashi jawabin, shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Katsina, Alhaji Ibrahim Saulawa, ya nuna farin cikin sa kan yadda jam'iyyar ke ta ƙara samun manema wannan kujera ta ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Katsina.
Mu abin alfahari ne wurinmu cewa wannan ɗiya tamu APC, budurwa doguwa sirdidiya, tana ta samun manema. To alhamdulillah, Alhaji Musa Gafai ya ci kwalliya, to muna sa ran kila ta fidda shi. Mune maka fatan alheri. Mun san cewa Alhaji Musa Gafai idan ya hau wannan kujera zai yi wakilci na kirki, kuma insha Allah from yadda yake ta yadda abubuwan shi, yana da ƙungiyoyi da kwamitoci na taimaka ma al'umma a cikin ƙoƙo Katsina da yawa da yawa, wa'anda suke wanda yake amfani da su yana taimaka ma al'umma. Wannan abin alfahari ne ƙwarai.
Daga ƙarshe ya yi ma ɗan takarar fatan alkhairi. Ɗan takarar ya samu tarba daga dukkan shugabannin jam'iyyar na matakin ƙaramar hukumar Katsina da suka bayyana farin cikin su akan ziyarar ɗan takarar tare da fatan alkhairi a gare shi. Abdurrahman Kabirjani, Mobile Media Group.